Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muka saba gabatar muku da shirye-shiryenmu. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ga takaitattun labaran duniya. Shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana cewa yana kan mataki na ƙarshe domin kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Amurka da Iran. Rundunar Juyin Juya Halin Musulunci ta Iran ta yi gargaɗi ga ƙasashen yankin Gulf, inda ta bayyana cewa matuƙar aka kai musu hari, za su mayar da martani a kan ƙasashen. Jamhuriyar Nijar ta yi tir da kalaman Donald Trump na bayyana cewa Amurka ta tallafa wa Jamhuriyar Nijar da maƙudan kuɗaɗe. Yanzu kuma ga cikakkun labaran duniyar. Shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana cewa ya fara tattaunawa da wasu manyan jami'an gwamnatinsa domin ganin yiwuwar ci gaba da yaƙi ko kuma kawo ƙarshensa. A jiya ne dai Mr. Trump ya bayyana cewa ƙasarsa za ta duba ta ga abin da ya kamata ta yi domin kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen da Amurka ke shiga, inda ya ƙara da cewa a cikin yarjejeniyar da za su ƙulla da Iran, dole ne Iran ta daina shirinta na mallakar makamin ƙare dangi. Matakin da mahukuntan Tehran suka yi tir, inda suka bayyana cewa babu wata ƙasa da ta isa ta hana su ƙera makamin nukiliya. Rundunar Juyin Juya Halin Musulunci ta Iran ta yi gargaɗi ga ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya, inda ta bayyana cewa duk ƙasar da ta taimaka wa Amurka ko Isra'ila wajen ba da sararin samaniya domin a ƙaddamar da hare-hare a cikin ƙasar Iran, za su fuskanci hukunci mai zafi. Sai dai ƙasashen sun bayyana cewa dukkanin wani farmaki da dakarun kare juyin juya halin Musulunci na Iran za su ƙaddamar a cikin ƙasashen nasu zai zama wani tamkar abu ne wanda ba za su lamunta ba. A wani jawabi da Firaministan Qatar ya yi, ya bayyana cewa ƙasarsa za ta ɗauki dukkanin wasu matakai domin tare hare-haren da Iran ke shirin kawo musu. Shugaban Brazil ya bayyana cewa shiga yaƙi da Amurka da Isra'ila da suka yi a ƙasar Iran haramtacce ne, inda ya bayyana cewa ƙasarsa ba ta goyon bayan yaƙe-yaƙen da Amurka ke shiga ciki. A cikin wani jawabi da ya yi wa manema labarai, ya bayyana cewa Amurka da Isra'ila da su gaggauta janye dakarun soji daga yankin Gabas ta Tsakiya. Gwamnatin Rasha ta yi gargaɗi ga Iran da Amurka a kan yiwuwar komawa fagen daga domin ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa a tsakanin ƙasashen guda biyu. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya bayyana cewa kawo ƙarshen yaƙin Amurka da Iran shi ne mafitar duniya domin ba da dama ta mashigar Hormuz don ficewa da kayayyakin more rayuwa. Idan ba a manta ba dai, Iran ta rufe mashigar Hormuz, mashiga ɗaya tilo da ke sadar da ƙasashen duniya da ƙasashen Larabawa wanda ake safarar man fetur a cikinsu. Kuna sauraron labarun duniyan ne daga nan Africa News Hausa. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ƙaryata kalaman da wasu mahukuntan Amurka suka yi, inda suka bayyana cewa Amurka ta tallafa da biliyoyin daloli domin yaƙi da matsalar tsaron da ta addabi Jamhuriyar Nijar. Wata sanarwa da ministan harkokin wajen Jamhuriyar Nijar ya fitar, ya bayyana cewa babu wani kayan agaji daga wata ƙasa a yammacin duniya Idan ba a manta ba dai, Amurka ta kwashe komatsanta daga jamhuriyar Nijar tun biyo bayan kifar da shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani, wanda sojoji tun biyo bayan kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum wanda sojoji suka yi a ƙarƙashin jagorancin shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani. Mahukunta a Burkina Faso sun rufe wani babban masallacin Juma'a a Bamako a Gao domin kawo ƙarshen taƙaddamar da ke faruwa. Sai dai ƙungiyoyi da dama daga ƙasashen duniya sun yi tir da matakin, inda suka bayyana cewa gwamnatin mulkin sojin ƙasar na amfani da ƙarfin iko domin musgunawa wasu daga cikin al'umma da malamai da ke cikin ƙasar. Mahukuntan dai sun bayyana cewa malamin na kalaman tunziri ga al'ummar ƙasar, wanda rundunar sojin ƙasar ta ce ba za mu lamunci irin kalaman da yake ba. Tuni dai aka tsare fitaccen malamin addinin Musuluncin, kuma sojoji suka ba da umarnin rufe masallacin har zuwa yadda hali zai yi. A Najeriya, a jihar Kano, jam'iyyar NDC ta tsayar da tsohon mataimakin gwamnan jihar Comrade Aminu Abdulsalam a matsayin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar, wanda ake ganin matakin zai iya kada gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sai dai masu sharhi da masu fashin baƙi sun bayyana cewa kawo ƙarshen gwamnatin Abba Kabir Yusuf ba abu ne mai wasa ba. Taƙaddama dai ta kunno kai da tsohon mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya zargin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma tsagin APC domin a yaƙe shi. Ƙarshen labarun duniyar kenan daga nan Africa News Hausa.